Shine addu'a babban. Assalamu alaikum. Prof. Alhamdulillah, alhamdulillah, bismillah. Bismillah, ga wani ga gani jingini da bango. Assalamu alaikum. Wala Sudani. Ya gida? Alhamdulillah. Ya isa wallahi, alhamdulillah. Amin, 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 amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So saƙon da nake bayarwa, ina
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka fara sa muku kuka gani lokacin da wato babban malami kuma ɗaya daga cikin manyan limamai na National Mosque, ma'ana babban masallaci na ƙasa da ƙasa nan Nigeria, wato a Sheikh Prof Ibrahim Ahmad Maqari, ya samu isowa da shi da As-Sudani. Sun samu isowa gurin ta'aziyyar mahaifiyan Malam Yusuf wanda aka fi sani da Asadus Sunnah. To idan kuka biyo mu cikin bidiyon, insha Allah za ku ga yadda ta kaya. Sai dai kafin mu kawo muku daidai wato inda suka yi wani tsokaci, za mu so mu sake muku bidiyon tun daga farko ku ga abin da ya faru kafin isowar nasu. Da fatan za ku biyo mu cikin bidiyon kuma ku bi mu sannu a hankali domin ganin yadda ta kaya. Idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi namu mai albarka, please ka danna mana subscribe ko ki danna mana subscribe. Idan ku kuma na subscribe, to a mana liking, a mana sharing ɗin bidiyon, domin wannan bidiyo a cikin shi akwai sirrika masu girma masu kuma muhimmanci wanda ya kamata a ce 'yan uwa musulmai an ɗauki darasi mai yawa a ciki. So muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Mu je zuwa domin ganin yadda ta kaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, yau kwanan farko da rasuwar mahaifiyar Malam Musa Asadus Sunnah. A yanzu haka akwai ɗaya daga cikin manya-manyan daktoci kuma malamai na addinin Musulunci daga jihar Kano. Dr. Bunkau yana tare da mu yanzu, ya zo ya yi ma malam ta'aziyya. Dakta, muna maka barka da zuwa. Sannan akwai sauran malamai da suke nan, akwai su Malam Abdullahi Gero da sauran malamai da suke nan sun halarto su ma domin su gabatar da wannan ta'aziyya. Muna addu'a Allah duk ya saka musu da alkhairi. Da haka za mu gabatar da Dr. Bunkau ya fara gabatar da wani abu kafin shi malam ya dan leka nan ne yanzu zai dawo. Kafin ya gama, insha Allah malam ya dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: kullu nafsin za'iqatul maut. Maganan mutuwa tana nan a wuyan kowa, ko mutum yana so ko baya so. To babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya jikan mahaifiyar malam, ko in ce mahaifiyarmu gaba ɗaya, kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mata kurakurenta kuma ya sa ta a cikin aljanna. Sa'an nan kuma malam shi ma da wayanda suke tare da shi da gaba ɗaya mu ɗin ma Allah ya bamu daman haƙuri, don ba ƙaramin rashi aka yi ba. Amma abin da muke faɗa kullum, duk abin da aka ce an shuka kuma aka ce akwai irinsa, to kaga ba a rabu da shi ba. Kowa yana fata ya samu irin su malam. So irin su malam ba abin da za a ce sai dai sharri. Allah madaukin sarki ya sanya musu
tsawo. Amma abu na farko, a kasan wani lokaci duk yadda kake jin labarin abu, Ba ka sanin haƙiƙanin yadda abu yake sai idan abu ya riga ya zo kanka. Shi ne abin da ake ce masa walaisal khabaru kal mu'ayana. Dan uwa Malam Usman Shanono ga shi a zaune, wannan raɗaɗin da mu muke ji a yanzu tuntuni shi ya riga mu ɗanɗanan irin wannan raɗaɗin na rashin mahaifiya. Ita wato mahaifiya da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abin da ya shafi haƙƙinta, da ya ce wahanan ala wahanin ɗin nan, ta ɗauki ɗan adam rauni akan rauni. To lamarin abin da ya shafi mahaifiya ba lamari ba ne wallahi wanda yake sassauƙa, abu ne da yake yana da wahala. Dukkan wani mutum da zai ci yana ƙaunarka a duniya, to mutum na farko da kake da tabbaci akan ƙaunarsa 100%, wallahi babu kamar uwa, wallahi babu. Saboda ni na san cewa daga cikin addu'o'in da ta yi ta yi, ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala cewa kada Allah ya jarrabe ta ya zamanto ni zan fara tafiya in bata. Ita tana roƙon Allah, Allah ya sa ita za ta tafi ta fanni, domin tana ganin cewa rayuwarta akwai jarrabawa da ƙalubale babba a ciran da ni ne gaba na batta a raye. So kaga in ba uwa ma wanda zai zaɓa ya haɗa da addu'a ya ma roƙi Allah ya ce yana taƙadimin rayuwarsa shi ya gaba dan kai ka rayu, to za ka iya samun ɗan adam ɗin da yake maka irin wannan ƙunar a duniya in ba uwa ba. So kuma ga su Malam Usman nan, su Malam Ali, su Malam Umar, su Malam Ali na Sokoto, za ka samu cewa ba ma wai ni ba, duk kusan wanda yake da alaƙa da ni irin addu'o'in da take mai na fatan alkhairi. Wani lokaci da asuba da yake yana sa mata kuɗi da yawa a layinta, za ka samu in dai zan yi sallah daga inda nake, to ba na tashi sai na kira ta. Ita ce mutum na farko da nake ƙoƙari da asuba in fara kira a duniya. Amma in na yi latti ko yaya ne ko bacci ya kwashe ni, wata rana yau da gobe ta sa ban iya farkawa ba, lokacin da zan farka za ka kiranta ne zai tashi ni, ko kuma in ja lokaci ban kira ba za ka ga ta biyo kiran da asuba. In ko ta waya na kira ta, wallahi tana iya ɗaukar minti 10 tana min addu'a ba ta yanke wayar ba. Wannan jinyar da ya same ta da yake a ɗaya daga cikin gidan matana, ta zaɓi za ta zo ta zauna saboda alaƙar da suke da ita. Matana ta faɗa min cewa kusan Ramadanan nan da ya ƙare ga baki ɗaya mafi yawancin addu'o'inta a kaina ne. So a yanayin yadda abin yake ya wuce duk yadda mutum yake misaltawa. Ga Malam Umar nan, Allah ya saka masa da alheri, kusan duk ɗawainiyar da aka yi ta yi, ina ganin tun daga ran da wannan rashin lafiyan ya taso, ko asibiti za mu je tare muke ta zuwa. Ita ta haife ni, amma alaƙar yadda take jin cewa ta ɗauke shi da wani lokaci in zan ɗaga ta za ta ce in bari shi ya ɗaga ta. So kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ni, dukkan gurukan da ta faɗa tana da su a duniya kafin ta koma sai da na cika mata su. A kiran da nake yi ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yana da iyaye a duniya, musamman uwa, wallahi kowa ya ƙoƙari ya rabu da uwarsa lafiya. Kuskure muke yi wallahi ba ɗan ƙarami ba, mutum yana da mace ya ɗauko ta ya daidaita ta da matarsa da mamarsa, ballantana ma ya yi taƙadimin matarsa akan wa, akan mahaifiyarsa. Wallahi Maganan kuma dama nassoshin da suke magana akan biyayya ga iyaye, wannan kuma kowa ya riga ya sani. Ina tuna abubuwa da yawa in sun taso, wani lokaci in an mun abu ba daidai ba, za ta ce in yi haƙuri. Sai yanzu kaga yanzu ba wanda yanzu idan abin ya taso wani zai ce in yi haƙuri, babu. So duk kuma wani abu da yake da alaƙa da in ce yanzu tana da buƙatar wani abu in mata, inda yana da alaƙa da duniya yanzu ya riga ya ƙare. Saboda haka ni gaskiyar magana kiran da nake yi, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala, ni na san wannan abun zai taɓa ni, amma ba yanzu ba ne, ni na sani. Saboda haka kiran da nake yi, duk wanda yake da uwa, tun daga mata in za ka aura, yi ƙoƙari ka auri matar da za ta taimaka maka wajen ka rabu da mahaifiyarka lafiya. Wala daga lokacin da ka fahimci mace tana iya sa'insa da mahaifiyarka, ko akwai rashin jituwa tsakanin kai da mahaifiyarka, wani abu ya faru, ba shiga za ta yi ba ta daidaitawa, ƙara ya matsawa za ta yi tsakanin kai da ita. Duk matar da za ta kunna wutar da ba za ta taimaka maka ku rabu lafiya da mahaifiyarka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kaunarka take ba, kuma ba so take ka gama da duniya lafiya ba. Saboda haka ni kiran da nake yi zuwa ga duk wanda yake saurare na, sawa'un ɗalibin karatu ne ko ba ɗalibin karatu ba ne, da duk wanda Allah ya jarrabe shi yana da iyaye, kuma galibi za ka ga a sunnar Allah mafi yawanci iyaye maza su suka fi saurin rasuwa sai su bar iyaye mata. To duk wanda yake da mahaifiya to yi ƙoƙari don Allah duk abin da zai mata a lokacin da take da buƙata, take da buƙatar gudunmawa, take da rai, ya yi mata kafin lokacin da damar zai kuɓuce. Ni wallahi wannan shine kiran da nake yi akan wannan. Saha ce, dama ce da in ta riga ta kuɓuce wa mutum, wala babu wani abu da zaka sake iya yi ya iya kwabarin din wannan abun a rayuwar ainihin wato ɗan adam. Wannan shine kiran da nake yi da kuma nasihar da nake ga duk wanda, saboda yanzu abin da yake faruwa, in ka kalli galibin yadda 'ya'ya suke mu'amalantar iyayensu, abin yana da ban tsoro. A gari wani binciken da aka yi shine ɗaya daga cikin asbab ɗin da ke sa ɗan adam wani kaga duk abin da ya shirya a rayuwa ya kasa samun natija, Allah ya karya shi. Yana daga cikin asasin da ke haifar da haka fa akwai rashin mu'amala mai kyau ta fuskar abin da ya shafi iyaye. Muna kallon wani lokaci za mu ga cewa mun yi karatu ko muna da mun waye ko kaza. Musamman ni ina da tajriba, Malam Usman ya sani, wataƙila zan ga cewa ai ba ta yi karatun da na yi ba, amma akwai abubuwan da in ta ba da shawara ta ce kar a yi abu kaza, ko ta ba da shawara ta ce a yi abu kaza, wallahi in ba mu ɗauki shawarar ta ba, za ka ga a hankali sai ka ga natijar shawarar da ta ba ta ce kar a yi kaza, sai mun ga sakamakon. Ashe dalilin da ya sa tsohuwan nan ta ce kada a yi kaza, ashe dalili kaza ne, ashe dalili kaza ne ya sa ta ce kada. Shi ya san misalin da nake bayarwa, shi ya sani dalilin da ya sa ta ce kada a yi kaza, ashe dalili kaza ne, dalilin da ya sa ta ce a yi kaza, ashe dalili kaza ne. Kuma galibi za ga wani lokaci haka muke mu'amalantar iyaye, muna ganin mun yi karatu ba su yi karatu ba, muna ganin kamar mun waye su, muna ganin kamar mun ci gaba, to sai ka ga ana ta samun matsaloli irin wa'annan. Saboda haka a wa'annan maganganun ga wanda yake da iyaye, ababe guda uku ne dama malamai suka ce duk wanda ya ga yana da matsala a wannan ɓangaren to ya binciki mu'amalarsa da ababen nan guda uku. Abu na farko, Sanda duk kaga cewa a rayuwa duk lokacin da ka shirya abu Allah ya jarrabe ka baka samun nasara da ka shirya abu, sai Allah ya jarrabe ka da karewa. To suka ce daga ciki ka koma ka je ka binciki me alaƙar ka kyakkyawa da iyayenka. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa mana cewa Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Allah ya san bai sanya ni jabbara ainihin wato shaqiya ba. Saboda haka a wannan matsalar tana da muhimmanci, musamman ‘ya'ya yanzu yadda suke tasowa. Shi yasa za ka ga babu wani abu da zai taso, duk yadda abun bai mun daɗi ba, duk yadda na cutu, in aka zo gaban tan aka ce, in dai ta ce in yi haƙuri, ita kuma ta san cewa na haƙura na bar abu. So saboda haka ni shawara nake bayarwa yawa yanzu duk wani haƙƙi da yake kanta na san abu guda biyu ne zuwa uku. Yanzu nake faɗa na ce cewa zan dai yi ƙoƙari in kwatanta. Akwai mutanen da na san ta bar wasiya a kansu, zumunci dama wannan sai dai mu kwatanta, amma da wuya mu iya abin da take iya yi. Ni na sani, ni na sani. To dama galibi in kana da ɗa, in kana da mahaifi ya koma zuwa ga Allah, daga addu'a wannan da ake yi sai kuma yin aiki mai kyau dan Allah ya kai sakamakon zuwa gare shi, sai kuma abin da ka san ya assasa mai kyau ya koma zuwa ga Allah, kakka bari abin ya lalace. Shi yasa yanzu nauyi ne a kaina, hatta zumuncin da na san tana ƙoƙarin tsarewa tsakaninta da wasu mutane sanda take da rai, daga cikin taimakon da za mu yi mata shine kan mu bari zumuncin ya lalace bayan ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a madadina da madadin 'yan uwa da suke zuwa da shi dakta daga nesa, na farko dai zan yi kira. Na san a irin wannan munasabar da yawa za su yi ta kallafa ma kansu kowa sai ya zo. So kaga ba zai yi ba mu zauna ya zamanto a ɗauki kwanaki banda wannan abun ba abin da za mu iya yi. A babban abin da take da buƙata shine addu'a. In adadin lokacin da muke ganin ya kai, to shi kenan. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon ya zo, shi kenan. Wanda kuma bai samu zuwa ba, so da Allah babban abin da muke da buƙata shine addu'a. Babban alhamdulillah, alhamdulillah, bismillah, bismillah, ga wani ga gani jingine da bango. Assalamu alaikum. Wala asudani ya gida? Alhamdulillah. Ya isa wallahi, alhamdulillah. Amin, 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 amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. So saƙon da nake bayarwa, ina faɗarsa ne saboda jama'ar da suke nesa. Da Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya iya zuwa a wa'annan kwanakin shikenan, wanda bai iya zuwa ba, to da Allah ba biki ba ne, ba kuma anko ba ne. Babban abin da take buƙata daga nesan shine addu'a. A yi mata addu'a. Wallahi ba zargi akan kowa, kuma mun ɗauke wa kowa. Saboda haka da wanda suka yi mata addu'a, da wanda suka yi ta comment, da wanda suka kira ta waya, da duk wanda suka taso suka zo, abin da duk suka mun fata na alkhairi, wanda kuma iyayensa suka rasu kamar yadda ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبحمد تعزية muka zo yi, alhamdulillahi. Jiya dan uwa ya kira ni, dan uwa Malam Umar ya sanar da ni Allah ya amshi ran, ban gaya mishi bana kusa da ba. Don haka na yi iyaka gudun da zan yi in samu sallah, ban samu. Allah ya sa masa albarka a cikin wa'azin da yake yi a TV da rediyo, shine yake bibiyarsa, kuma duk karatun da ya yi ya samu lada. Muna fatan ita ma mama tana da ladan wannan addu'a da ta yi.
Don haka Allah ta'ala ya ji kan mama, Allah ta'ala ya haska mata kabarinta, Allah ta'ala ya yalwata mata kabarinta, Allah ta'ala ya gafarta mata zunubanta, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa Allah ya gafarta musu. Malam Musa ɗawainiyar da yake yi da wanda aka sani da wanda ba sani ba abin da za a faɗa a nan bane. Akwai abubuwa da yawa wanda su iyaye ba sai sun buɗe baki sun ce Allah ya maka albarka ba, faranta musu rai kawai ya isa. Shi yasa ni tsakanina da mahaifiyata ba ta taɓa ce min babai akwai abu kaza ban ce mata babu, ko da ko babu zan ce mata akwai. Kuma albarkacin amsa mata da akwai da ni sai Allah ya kawo shi kafin a lokacin. Don haka su iyaye faranta musu rai shine gamawa ka da su lafiya. Ka yi abin da duk za ka iya yi ka faranta ma iyayenka rai. To Malam Musa ya samu wannan ya kuma dace. Mu shaida ne, su Malam Umar shaida ne, ga kuma su Malam Usman. Kuma lokaci lokaci muka haɗu da Malam Musa muna tattaunawa, yana cewa tsakaninsa da mama sai dai addu'a. Addu'o'in da take masa in zai fita kullum kuma zai fita sai ya je ya gaishe ta, in bai je ba to za a kira waya. Wata rana na zo na same shi, haɗuwar da muka yi da shi ta ƙarshe kafin rasuwanta, na tadda shi yana cin wani fanke ne ko kosai. Sai nake ce a ya ce bismillah, na ce mishi na ci abinci. Sai ya ce to sai ka ci, wannan mama ce ta yi ko da shi ta ce mu ci. Na ce to tunda mama ta yi ko da shi ni ma zan ci. Don haka na ɗauki wannan abin na ci, shi ma Malam Musa ya ci a cikin ɗakinsa. Don haka Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ta huta. Ba wurin nasiha ba ne, amma kalma ɗaya biyu ya yi haƙuri ya faɗi kalma ɗaya biyu kafin ya wuce insha Allah.
Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم ان كانت محسنة فزد في احسانها، وان كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم بدل لها دارا خيرا من دارها ونزلا خيرا من نزلها. اللهم احشرها مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم لا تحرمنا اجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين من شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وضائعنا وعاصينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل جميع الأذكار ذكرنا وجميع صلوات المصلين صلاتنا على النبي سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله الأبحر الكاملين عدد ما في علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To masha Allah. A kamar yadda kuke gani wannan shi a taƙaice.
Aljanna daga ranar.
A kamar yadda kuke gani wannan shine abin da ya faru a gurin jana'izar ita mahaifiyar wato Asadus Sunnah. Wato abin da ya faru da shi babban malami Prof. Ibrahim Ahmad Maqari kenan. Sun gudanar da addu'a, to Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kafin mu zo ƙarshen bidiyon za mu haɗa ku da wasu daga cikin malamansu na Izala domin ku ga yadda kuma ta kaya, sai mu ƙarƙare gabaki ɗaya. Mu je zuwa.
Su baki da wannan tawaga ce malam da jiya kenan muka dawo muna ba da rahoton tafiyar mu da shugaba ya tura mu Kano, Katsina, mun dawo sai ya ce to ga wata kuma a ja tawaga ka je ka haɗu da shugaban Kaduna da sakataren shi da shugaban majalisar malamai da sauran mambobi, mu zo mu gabatar da ta'aziyya na rashin Hajiya maman Sheikh Musa Alison Sheikh Musa Asadus Sunnah. Na tsaya na yi jom tara su baiwa Allah na ya ce an yi maka rasuwa. Ce iko Allah. Ya gaya mana rashin lafiyarta, yanzu kuma gashi mun ji labarin rasuwarta, Allah ya gafarta mata. Ya ce to Nuko gari ku zo don ku idar da ta'aziyya mu zuwa gare shi da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Shugaba Sheikh Abdullahi Balalau shi ya naɗo wannan tawagar, da shugaban majalisar malamai Sheikh Aliyu Abdullahi Talax, da shugaban ƙungiya Mala Adamu Ibrahim, ga sakatare Mala Aliyu Jamfalan, da kuma Dakta Adam da Awal Gulma, National Discipline Officer, da kuma Malam Musa Sudani, da sauran da alaran can duk da sun iske shi, ga Malam Sofiyan na faɗe shi a wannan tawaga ya ce mu nuko gari mu zo mu idar da wannan ta'aziyya zuwa gare ka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, ya yafe mata, ya sa aljanna makoma. Malam, ni ban san ɗan gata ne kai ba sai da na je kana gaya mana cewa za ka kai mahaifiyarka asibiti. Duk wanda Allah ya kaddara ya girma ya balaga ya kai matuƙa irinka, a ce yana tare da mahaifi ko mahaifiya, wannan idan har Allah ya sa suka rabu lafiya, kaga bai shiga aljanna ba, to shine yake. Domin babu roman da yake ya wuce zama tare da iyaye. Kana tare da su, za ka fita a dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Ka dawo ka ɗan riƙo wani abu ka shigo da shi, Allah ya maka albarka, Allah ya tsare mana ku, Allah ya kaza kaza. Irin waɗannan addu'o'in yanzu kai a wajenka sai dai kai ka bi su, sun yanke. Babu abin da suke buƙata sai a bi su da addu'a. Iya zaman da aka yi na rayuwa, Allah ya karɓi ayyukansu ya kuma kankare musu zunubansu, ya sa rayuwar ta yi albarka kamar yadda aka bar duniya lafiya. Allah ya sa can ya fi zaman da aka yi a nan duniya. Abu na gaba shine yara da 'yan uwa da ta bari. Ka sani yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci zumunci. Duk wanda ka san mama tana zuwa wurin shi ko ana zuwa wurinta ko tana da 'yan uwa ko tana sada zumunci, yanzu nauyin fa kai ta barwa. A yi ƙoƙari kada gab ɗin rashin mama ya sa an yanke hulɗa ko kuma zumunci ya yanke. A yi ƙoƙari a sada shi. Irin wannan duk lokacin da aka ce ka rasa wani babba ko uwa ko uba, idan kai a matsayinka na ɗa ka yanki jiki ka niki gari ka tafi ka je ka samu ‘yar uwa ko ɗan uwa ko wa ko ƙani ko dangi, kai ko da zumunci ko abokantaka ne suke yi tsakaninsu da ainihin iyaye, ka je ana ganin ka za a ce ai wane ne ɗan gidan wance, ai wane ne ɗan gidan wane, Allahu akbar, Allah ya ji kan wane, Allah ya gafarta masa. Bare a ce ka ɗan riƙi wani abu ka sunka da shi ka zo za ka bari ko ka miƙa ko ka yi, sai ka ji ana kwararo musu addu'a. To wannan ita ce addu'ar da ake cewa ‘ya'ya suna samu ko iyaye suna samu daga ‘ya'yansu, wanda take karɓaɓɓiya na cewar an bar ɗa salihi ko an bar zuri'a waɗanda za su rinƙa ma iyayensu addu'a. Ba wai kai kaɗai ba, a'a, waɗanda addu'o'in da suka fito daga dangi ko ‘yan uwa ko zuri'a, idan aka sada zumunci su ‘yan uwan suka rinƙa wa ‘yan uwansu ko dangi addu'a sanadiyar ‘ya'yan da suka bari wanda suka sada zumunci. To wannan irin wannan addu'a ba ya sashiya ba ce, tana kaiwa zuwa gare su.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, ya rahamshe ta, ya kai haske kabarinta, ya kankare mata dukkan zunubanta. Abubuwan raino da ta yi naku na ƙoƙarin da kuke a addini, Allah muke roƙo ya idar mata da shi ladan, ya sa dukkan ayyukan da aka yi yana kaiwa ko ya kai gare ta. Wannan shine saƙon shugaba. Muna daɗa jaddada maka da cewar a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Rashi irin na uwa ba ƙarami ba ne. Yanzu ne za ka san kayi rashi babba, domin rashin uwa, bare a ce ko da uban ko uwar, uba ya riga ya tafi, uwar ce ta rage. To za ka ga in ka kai matuƙa ka girma, babu wani wanda ya isa ya ce maka gashi gashi gashi, amma kana shigowa gida ko ka tsara wani abu aka faɗa, ya ce a'a, ba haka za a yi ba, kaza za a yi. To a nan kuma baka da taka, domin kai ma ka san akwai saman ka. Kaiwa ne kai, duk girman ka da gemun ka da farin gashin ka da waye, su a wurin mata iyaye baka wuce kai ba. Kaiwa ne ya zo, abin da na ji an ce za a yi ɗin nan, a'a, kaza za a yi. Kaiwa ne ya tashi je kauri kaza a yi kaza a yi kaza. To wanda ya rasa irin waɗannan mai tsawatarwa, to ba ƙaramar hasara ko rashi ba ne babba, domin duk lokacin da aka yi maka ka samu nutsuwa da biyayyar da ka yi, lada ka samu. Ka san wannan duka tunatarwa ce. Kai Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi bisa haƙuri da zamantakewar da kuka yi da ita kuka kawo wannan lokaci Allah ya raba ku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kai ma naka zuri'an Allah ya musu albarka, ya ba su ikon yi maka abin da kai ko fiye ma da abin da kai mata kai musu. A akramakallahu.
اللهم اغفر لها وارحمها وارحمها وعافها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واجعلها وتقبلها بيمينك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واجعل الجنة مثواها. Kamar da al'amari zuwa ga Allah, kai mai faɗi wasu ne, kamar da jagoran mu national director ya faɗa. Saboda muna fata Allah ya ji kan wannan dattijuwa, ya karɓi bakuncin ta, ya mata rahama, ya rubuta muku ku da kuka fi mu kusa da ita ladan irin wannan jarrabawa da ita da sauran wanda suka riga mu ga Ubangiji da gaskiya da imani. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allahumma ghafir li jami'i mautal muslimin.
To alhamdulillah,